Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar fa'idar gaske. Shirin da muka saba kawo muku akan abin da ya shafi editing ɗin bidiyo da wasu abubuwa da suka shafi waya Android da ma kwamfuta. To insha Allahu kai tsaye a cikin wannan bidiyo ɗin namu wanda yake da alaƙa da editing ɗin bidiyo. So za ku ga cewa a cikin wannan bidiyo ɗin, a cikin duk bidiyo ɗin da muke ɗorawa a cikin wannan channel ɗin, za ku ga cewa muna ɗora waya wacce muke nuna yadda za ka yi abu a cikin bidiyo ɗin. Za ku ga bidiyo mun ɗora shi a waya, za ku ga mun ɗora waya a kan fuskar bidiyo, kuma normal za ku ganta irin wayar mu ce. So a baya mun yi bidiyo na yadda kai ma za ka irin wannan. To amma a cikin wannan bidiyon ya bambanta da sauran irin wannan bidiyo ɗin. Shi wannan za ka ɗauko request ɗin da kake so ka sawa wayarka, sannan kuma daga nan ka ɗauko, wato ka zo ka jona shi akan wayarka. Ko da ya yi girma da faɗin wayarka ko da tsayin wayarka, to za ka haɗa shi ya zama daidai da faɗin wayarka ko da tsayin wayarka. Da haka insha Allah a cikin wannan bidiyo ɗin ni na san za a ƙaru sosai, musamman ma ga wanda suke da channel ko suke koyar da wasu abubuwa wanda ya shafi editing ɗin bidiyo, ko kuma wanda suke koyar da wani abu wanda ya shafi suke amfani da fuskar waya, wato suke amfani da recording na screen ɗin wayar su. Lalle wannan bidiyo ɗin zai musu daɗi. Sannan idan wayarka wato kamar Tecno ce, zaka iya mai da ita iPhone, zaka iya ɗauko kwansan iPhone ka sa mata. Kowace irin waya gare ka, to zaka iya ɗauko kwansan wani wayar ka sa mata shi. Duk a cikin wannan bidiyo ɗin zan nuna muku yadda za ku mai da wayar ku irin yadda kuke so. Idan Tecno ce, zaka iya mai da ita Samsung, wanda kowa zai gani kuma ya gane cewa wannan lalle Samsung ce, ba kowa zai gane ba. So za ka iya mai da ita Infinix ko wani waya, duk kalar wayar da kaga kana so ka mai da ita, to za ka mai da ita, kuma haka za ta bayyana a fuskar bidiyo kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyo. Sai dai da Allah kafin nan muna roƙon da Allah wanda suke sabbin zuwa ne da su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Idan bidiyon nan ya burge ka, da Allah ka taimaka ka danna alamar liking, sannan ka yi share ɗinsa. Muna godiya sosai. Don nan nake cewa ku biyo mu daga farkon bidiyon zuwa ƙarshen shi kamar haka insha Allah.
Masha Allahu, da fatan kowa na lafiya dai. Kamar yadda na yi muku bayani a gabatarwa na cewa yanda za ka nemi ko kuma za ka maida kwanson wayar da ba taka ba ya zama naka. Wato wayarka idan wata kala ce, to za ka iya maida ita wata kala ɗin, kuma kwanson ya hau ya mata daidai a wajen editing ɗin bidiyo. So za ku ga wani in ya je ɗauko kwanson waya ɗin, sai ku ga yawa wayar girma. Kamar yadda muka yi bidiyo a baya na ce to he ka nemi kwanson wayar da ya daidai da faɗin taka. To yanzu za ka iya ɗauko kwanson idan wayarka, wato idan wayarka Gionee ce, ko misali idan wayarka ba Gionee ba, misali mu ƙaddara cewa kamar Tecno ce ko Infinix, to za ka iya mai ita Samsung kuma ya hau normal, ko kuma ka mai da ita duk da irin wacce kake so, ko da iPhone ce za ka iya ka mai da ita a wajen editing ɗin bidiyo. So kuma za ta ba da design sosai. So maimakon a ce ka lalumo wacce yake daidai da naka, to gaskiya ba kowanne ba ne yake yin daidai da naka, ba kowanne faɗin wayar ne yake dacewa daidai da girman taka ba. To yanda za ka sawa wayarka irin kowanne kwanson shine abin da za mu nuna a wannan bidiyo, kamar yadda na karanta muku bayani a can baya. To abin da za mu yi na farko, bara mu nuna 'yar matsalar, sannan mu zo mu san yadda za mu gyara. Misali kamar yadda kuke gani ga nan, sai ka shiga kamar nan gurin, misali mu ɗauko wayar ga nan gurin kamar dai yadda duk kowa san nan. So za mu shiga kamar nan gurin mu ɗauko wani background mu sa yanda za mu yi amfani da shi, misali kamar haka. Misali mu ƙaddara cewa nan background ne muka sa na inda za mu ɗora wayar. To yanzu sai mu je mu ɗauko kwanson wayar ta hanyar danna nan gurin. So wanda shi yayi yawa ɗin, kwanson da yayi girman nan kenan. So sai mu zo mu ɗauke shi gashi nan. So misali zan muku wannan kwanson da ya riga yayi girma kamar yadda kuke gani. Misali to mu je mu ɗauko bidiyo ɗin da za mu sa, ko kuma a ƙa'ida bidiyon ya kamata mu fara sawa, to amma dai ba matsala. Sai mu ɗauko kuma bidiyo ɗin. So ga bidiyo ɗin kamar dai yadda dai wannan duk kusan kowa zai ya san wannan.
To kun ga yanzu za ku ga cewa gashi na sa wayar, amma kuma kwanson wayar ya yi wa wayar girma. Kun gan shi ya zama ƙato, wanda a ƙa'ida ya kamata ya zama daidai da daidai, ya zama ya saitu sosai, haka ya kamata ya zama. To za mu gaya muku, za mu nuna muku yadda za ku saita shi ya zama daidai da tsayin wayar ku da faɗin wayar ku da komai, kuma duk lokacin da kuka tashi bidiyo za ku yi amfani da shi lafiya lau insha Allah. To abin da za ka yi shi na farko shine sai mu fita yanzu dai misali mu goge, wanda ke ba matsala mu bar shi, mu je mu shiga cikin inda za mu ɗauko shi, wato inda za mu ɗauko shi, wato kwanson wayar ma. Za mu fita kamar haka. Kamar yadda kuke gani, za mu zo wajen kwanson waya ɗin lalumo shi, sai mu shiga wajen Google ko browser da kake amfani da ita, sai ka rubuta phone PNG. Dan in taƙaita mana shi yasa nake ɗan sauri. So za ka shiga duk ga su nan. Bayan ka rubuta phone PNG kamar yadda na rubuta muku a fuskar bidiyo, sai ka shiga wajen image ɗin nan, ka lalumi wayar da ta ma kalar da kake so, ko da bai dace da kalar wayarka ba, za ka iya ka ɗauko, lafiya lau ne. To yanzu misali ga wata waya nan, ina ga Huawei ce, sai mu shiga kanta kamar haka. Idan muka shiga kanta kamar haka, sai mu zo mu shiga kan wayar. In muka danna kamar haka, zai kawo mana wannan zaɓin, ko mu shiga ta nan ko mu shiga ta nan, duk ɗaya ne. So bara mu shiga ta nan ɗin. Idan ka shiga kamar haka, zai kawo ka nan. Ga shi nan kamar yadda kuke gani, ga hoton wayan nan. To yanzu yadda za mu ɗauke ta, sai mu ɗanyo ƙasa, za mu ga wani guri da aka sa download kamar yadda kuke gani, sai ka danna kamar haka. Wannan talla ce suke kawowa, don haka za ka ɗan jira ta gama. So ga inda ya sa download nan, sai ka danna download ɗin nan. Idan ka danna download, ga shi nan zai baka nan gurin. To amma mu mun riga mun yi download, amma bara in ƙara dai duk da haka. So bayan ka gama da nan, sai ka ga yanzu kana da kwanson wayar da ya fi ƙarfin wayarka. So sai ka fita gaba ɗaya, sai ka koma cikin Play Store. In ka shiga Play Store kamar haka, sai ka ɗauko wani application, ga shi nan na rubuta muku sunan shi a fuskar bidiyo, sai ku shiga ku yi searching ɗin shi kamar haka. Wannan application ɗin shi za ka yi searching. Idan ka yi searching ɗin application ɗin, zai zo kan wayarka. So kun gan shi dai ko? Sai ka shiga open kamar haka, ka shiga open ɗin wato shi wannan application ɗin. So kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan har da rubutu a nan, amma za ka goge wannan rubutun ta hanyar danna nan saman nan, ga wani kwandon shara can. Idan ka goge shi kuma, sai ka zo ka shiga nan gurin wannan plus na nan, sai ka shiga kamar haka, sai ka shiga wannan from, sai ka shiga nan gurin, kun gan shi nan, wannan from ɗin, sai ka shiga wannan from ɗin kamar haka. Idan ka shiga from kamar haka, so zai baka nan gurin wannan zaɓin. So zai baka, sai ka iya zaɓa a nan, wato ka shiga image yanda za ka ga iya na nan gun ne. Kun ga sabbin wanda na yi downloading, so a nan za ka gan su. So kana shiga kamar haka, idan ka shiga kamar haka, zai kawo ka nan. To ga su nan waɗanda kai downloading ɗin. So ga wanda muka downloading ɗin kamar haka, sai mu shiga kamar haka kan shi. Za ku ga ga wayan nan, wato ita wannan Huawei ɗin, sai ka shiga nan gurin kamar yadda kuke gani, wannan good ɗin na ƙasa, sai ka shiga kamar haka. Kamar yadda kuke gani, ga wayan nan gurin, ga ta nan. So amma kuma ta yi wa wayar mu girma. To yanda za ka auna ka tabbatar da cewa ya yi daidai da wayarka ko bai yi ba, to shine ta hanyar yin screenshot. Za ka yi screenshot ne, sai ka yi screenshot na fuskar wayarka kamar haka misali. So yanzu na yi screenshot kamar yadda kuke gani, sai in koma cikin wannan gurin wajen plus ɗin nan kamar haka, sai in danna shi kamar haka, sai in danna wannan from ɗin kamar yadda kuke gani, sai in danna shi kamar haka, sai in ɗauko wannan screenshot ɗin da na yi ta hanyar danna nan wurin da in lalumo shi kamar nan, sai yanzu in ƙara danna wajen photo ɗin nan kamar haka. Sai yanzu kun ga ga gidan screenshot, sai in shiga kamar haka. Ga screenshot ɗin nan, sai in danna shi shi ma kamar haka, sai in zo in danna wannan good ɗin na ƙasan nan kamar haka. Wasu ma sun yi amfani da wannan application ɗin, to amma ga wanda ba su iya ba dai, don su muke damu. Idan na ɗora wayar, za ku ga faɗin wayar gaba ɗaya, kun ga gashi nan bai cika ba, so saboda kwanson ya yi masa girma.
To zan iya ɗan buɗa shi ni ma kaɗan kamar haka. So sannan sai in zo nan gurin, nan ƙasan nan, daga nan gurin kun ga inda na danna tsakiyar nan, bayan na taɓa hoton kenan, sai in danna nan gurin dan wayar ta koma ƙasa kenan. Kun ganta? Yawwa, to shikenan mun gama da wannan. Sai ka zo ka gan su, ga su a nan gurin guda biyu, amma kuma za ku ga cewa shi wannan abin ya yi girma. To yanda za ka yi ka saita su shine, shi wannan ɗin za ka taɓa, da in ka taɓa shi kamar haka sai ka ɗan kama gefen nan, za ku ga ɗan fari nan, sai ka ɗan ja shi haka kaɗan gefe. So sai ka zo ka saita sai ga faɗin ya yi ko bai yi ba. So kun ga faɗin ya ɗan so ya ɗan samu ya bada matsala kaɗan. So za ka janyo ƙasa ma har ila kamar haka, tunda wayar doguwa ce za ka zo ka yi kamar hakan nan. Kun gani, za ka saita dai, ka saita ya zama faɗin ya yi daidai da faɗinka, faɗin wayarka. In kana so ka ƙara haka za ka yi, in kana so ka rage kuma ka yi ƙasa nan, ka yi gefen nan. So nan ma haka za ka yi, ka yi haka ko ka saita shi daidai gwargwadon yadda ya dace da wayarka. To amma mu yanzu misali ga wayar mu kamar haka ga shi nan. So kamar haka ga shi nan, mu ina ga iya kamar haka shine faɗin wayar mu. Za ku ga ga wayan nan ta bayyana ko in ce ta fito sosai a yadda ya kamata. Kun ganta lafiya lau. So abin da za ka yi kuma bayan wannan, sai ka zo ka danna, a'a sorry, sai ka zo ka danna nan gurin wannan zaɓi na biyu ɗin, ko ai na uku kenan, kun gan shi a nan ƙasa. In ka danna shi kamar haka zai nuna maka waɗannan zaɓuɓɓukan, sai ka zo ka shiga nan gurin. Kun gan shi wannan mai raga-ragan, sai ka danna kamar haka. So za ku ga gashi nan ya janye, yanzu ya barka ya janye wannan koren abin na ƙasan background ɗin gurin. So sai ka ijiye wannan ɗin a gefe, sai ka kama wannan ɗin sai ka goge shi kamar haka. Sai ka goge shi kuma wannan sai ka zo ka sa shi a tsakiya, a tsakiya. Dan ka saita shi ma kana iya taɓa wannan abar, wannan raga-ragar ta sama. Gashi nan za ka gan ta fito kaɗan haka dai, bata fito sosai ba. Sai ka saita ta ta zama dai kowane ɓangaren yayi daidai, yayi tsakiya. So kaga kamar yadda kai hakan nan, sai ka zo kawai ka danna wajen save ɗin nan, nan gurin, duk da ba save aka rubuta ba, sai ka danna shi kamar haka. Sai ka zo wajen save as ɗin wannan, sai ka danna kamar haka. In ka zo nan gun za ka zo ka yi wannan zaɓin, kun gan shi nan, nan gurin, sai ka danna nan gurin kamar haka. Sai ka shiga wannan quality wanda ya fi kowanne, kun gan shi, sai ka shiga wannan zaɓin kamar haka. In ka shiga wannan zaɓin sai ka yi gashi nan save. Dama kun gan shi PNG ne a nan. In ka ga ba PNG ba ne a nan gurin, to sai ka shiga nan gurin sai ka sa zaɓin PNG. Daman zaɓi biyu ne a wajen, amma mu PNG da muke da buƙata. So sai ka zo nan gurin save, kun gan shi nan, sai ka danna shi kamar haka. Sai kamar yadda kuke gani yanzu ya save, wannan talla ce ta application ɗin suka sa. So bayan ka save kuma za ka fita, shikenan yanzu ka saita wayar. Yanzu abin da ya rage ma ka je KineMaster ka ɗora. To yanzu mu shiga KineMaster ɗin kamar haka insha Allah. Kamar yadda kuke gani ga wancan na farko wanda muka sa, gashi nan bai bar gurin ba, sai dai yanzu mu cire shi, gashi nan yayi girma. To bara mu ijiye a gefe don ku ga mu ɗauko wanda muka gyara ɗin. Sai ka danna go, wato sai ka shiga cikin wannan layer ɗin, sai ka ɗauko wannan hoton. Gashi nan kun ga media, sai ka shiga, sai ka zo wajen inda ka ijiye cikin sunan application ɗin, folder application ɗin wannan. Kamar yadda kuke gani ga folder nan, sai ka shiga wannan folder. Idan ka shiga, ina tsammanin wannan shine wanda muka gyara ɗin, kun gan shi a nan gaba. So sai ka shiga kan shi kamar haka. A'a, ba wannan ba ne, ɗayan ne. So bara mu koma mu sake ɗaukowa kamar haka media, za mu shiga cikin wannan application ɗin. Kun ga sunan application ɗin, folder gare shi. To ga wanda muka ɗauko ɗin nan, yau ga shi nan har ya shigo. To in ka saita sai ka zo kawai ka buɗa shi ka ja tsakiya haka. Kamar yadda kuke gani za ka saita shi kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani ga shi nan a shi application ɗin, wato ga shi nan, amma ba ɗan ƙara buɗe don ya ɗan zama babba ya cika fuskar bidiyo ɗin. Kamar yadda kuke gani ga bidiyo ɗin namu kuma.
So kun gan shi nan, za ka ɗan ja shi sama ka saita shi dai ya zama yadda zai zama ya yi daidai da faɗin wayarka kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan yana saituwa. So haka za ka yi, sai ka saita shi sai ya zama ya bada daidai faɗin wayarka. Kamar yadda kuke gani, kun ga gashi nan na saita shi ya zama faɗin wayata, wanda kuma zan iya yin amfani da shi kamar yadda kuke. To shi wannan tsohon na gefe, tunda shi dama ya yi girma ya bankankan, to sai mu goge shi. Kun ga yanzu na mai da wayata, alhalin in Tecno ce, amma yanzu gashi na mai da ita Huawei. To da wannan hanyar insha Allah za ka yi sai ka yi editing ɗin bidiyo ɗinka lafiya lau. Za ka iya ka ja gwargwadon yadda kake da buƙata. Gwargwadon yadda kake da buƙata na jan shi tsayin bidiyo ɗin, sai ka ja shi kamar yadda kake so ka ja. Kamar yadda kuke gani dai yanzu gashi nan na ja gashi nan inda nake so a cikin wannan bidiyo ɗin. Gashi nan duka kowanne wato wannan wayar ta yi daidai da wurin. Ina fatan wannan darasi ɗin ya burge ku sosai sosai. Da Allah wanda ba su mana subscribe ba, muna roƙon su da su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Da wannan nake cewa wanda suke da tambaya suna iya mana comment kowanne lokaci abin da ya shafi editing ɗin bidiyo ko wani abu makamancin haka. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.